Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da ɗaukacin dukkanin al'ummar da suke cikin waɗannan gidaje namu mai albarka. To, insha Allahu ga wani zobe mun zo muku da shi. Dama mun faɗa za mu dinga kawo abubuwan da za a yi amfani da su yanzu domin ka ba da abu lokacin da za a same shi. To, shi wannan zobe da kuke ganin shi, zobe ne na tsari, kuma zobe ne wanda yake maganin bindiga, yana maganin maciji, yana maganin kunama, kuma yana kore shaiɗanu da suke gida ko suke guri, musamman gidan da ya zamana ya gagara zama, ko iska na yawan razana mutanen gidan, ko tana yawan razana wani da yake gidan, ko shi kanshi almajiri wanda yake mu'amala da iska kuma sun dame shi ko kuma sun ƙi saituwan mashi yadda yake buƙatar mu'amala da su. To, insha Allahu in dai yayi ƙoƙari ya haɗa wannan zoben, insha Allahu iskar da take tare da shi zai daidaita. Haka kuma ga wanda yake sha'awar ko kwaɗayin shi kuma mu'amala da iskar, shi ma insha Allahu idan ya sa wannan zobe yana sadaka da siga da zuma ko kuma siga da nono, to insha Allahu cikin yardar Allah take kan samu hadima ko aljani haka wanda za su dinga mu'amala da shi insha Allahu. Amma gaskiya shi ba wai mu'amala wai a baka kuɗi ko wani abu ba ne, a'a, shi akan labari ne. Duk wani iska da za ta hau zoben nan akan kawo labari ne, ko kuma kawo jama'a, ko kuma samun ɗaukaka da daraja, ko kuma tsari akan dukkanin sharrika ko matsaloli na hanya, ko kuma abin da ya shafi bindiga ko kibiya ko wuƙa ko adda ko gatari ko wani abu. To, shi wannan zoben akan haka yake amfani. Haka kuma ga wanda yake da wani gida wanda ake yawaita yi mishi sace-sace ko ake yawaita yi mishi ɗauke-ɗauke, ko kuma wanda duk motar da ya siya sai an ɗauke mishi ko wani abu dai haka ko mashin, to insha Allahu yana amfani da wannan zoben, kuma cikin yardar Allah duk inda ya aje abin shi, in Allah ya yarda, ko cikin dokar daji ne, insha Allahu Allah zai tsare masa da wannan motar. Insha Allahu babu abin da zai cutar da motar, abin da yake cikin motar, balle ma har a ɗauki motar. Insha Allah wannan zoben haka yake. Baya magana akan wani iska ko wani abu ya kawo maka kuɗi, a'a, shi zobe ne na labari, zobe ne na neman tsari a rayuwa da kuma dafa'i da kariya. Ana kafin gida ko kafin shago ko kafin gona ko kafin kanti da wannan zoben. To, insha Allahu yadda ake amfani da wannan zobe, idan mutum ya samo waɗannan zobuka haka kamar yadda kuka gansu, ana buga su ne a sa'ar marika. Idan aka buga a sa'ar marika, shi kuma aikin ana yin shi a sa'a ne na zahara. To, insha Allahu dukkaninsu kowanne za a rubuta li'ilafi ƙafa 111. Da aka rubuta li'ilafi ƙafa 111, za a rubuta hasbunallahu 111, za a rubuta kafaka ƙafa 7. Idan an rubuta kafaka ƙafa 7, za a zo a rubuta ƙuluhiya ƙafa 1, za a rubuta yasin ƙafa 1. To, in an rubuta yasin ƙafa ɗayan nan, duk aya na yasin, idan an za a yi ne don jama'a, ana rubuta ya rabbana innaka jami'un nasi ya jami'un nasi. Idan kuma za a yi ne don neman tsari, ana rubuta Allahumma ahfizni. Idan ana yin ta ne don maganin bindiga, ana rubuta ƙulna ya naru kuni bardan wa salamun ala, iya nan gurin ba a rubuta Ibrahim ɗin. Ana rubuta ala, sai in Muhammad zai amfani da shi sai a rubuta sunan Muhammad ɗin. In Musa ne zai amfani da zoben sai a rubuta sunan, ma'ana dai sunan wanda zai yi amfani da zoben ake rubuta bayan an ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salamun ala, to sai a sa sunan mutumin, domin wannan ismul azim ne na Annabi Ibrahim. Kuma wallahi duk wanda ya amfani da shi, bindiga ko ƙarfe ko wuƙa ko wani abu ko wuta, wallahi ba za ta ci gidan shi ba. Haka kuma ba za ta ji jikin shi ba. Duk abin da ake kira da suna wuta, insha Allah ba zai ci jikin shi ba. Wannan zoben yana da abin al'ajabi da yawa. Zobe ne wanda in kai amfani da shi yana hannunka, ko mota ka hau, in ka so in ka juya shi, wallahi za ka ji wutar ta ɗauke. To, don haka idan an yi wannan, insha Allahu mutum zai yi wannan rubutun, zai ɗebi wa'innan zobukan sai ya zuba.
Ko kuma zai ɗauki wannan zoben sai ya sa. Kuma kana iya yi da yawa don mutane su ma su amfana. To daga nan mutum zai je ya samo girasilin ɗan Sa'udi, sai ya ɗan ɗiga a cikin shi wannan rubutun. Idan ya rubuta, idan ya samu wannan girasilin ɗin ɗan Saudi, zai je ya zuba wannan. To dama bayan ya yi wannan, zai zo ya zauna kuma zai yi lazumin ita wannan ƙulna yana rukuni a ƙafa 1111 yana tofa a cikin wannan. Sai turaren sarauniya shi ma zai ɗiga a cikin ruwan, yana rubutun yana tofa. To kana cikin yi za ka ga zobukan sun juya, suna juyawa haka kamar 'ya'yan maciji ƙananu, suna ta juyawa suna ta wasan su a ciki. Dama kuma a ƙwarya ake zuba, za a sa faifai da tardi. To ana gamawa shikenan sai a bar su a cikin wannan ruwan. In ka bar su, gari na wayewa za ka ga sun tsotse ruwan kuma babu macijin su wa'innan zobukan. To daga nan insha Allahu sai ka ebe su, sai ka zuba su a cikin baƙin ƙyalle, ka ɗan ɗaure su, ka ɗan musu ƴar ƙaramar rumfa, sai ka dinga zuba wa'innan ciyawoyi guda biyu da kuka gansu. Wa'innan guda biyu da kuka gansu gashi nan, kajiji ne, wasu suna ce mishi jiji, sai kuma waccan ɗaya ciyawar muna ta yawan maganganu a kanta. To idan ka zuba wannan sai ka dinga turara shi. Ana fara turaren ne ranar Lahadi kuma ana gama ranar Lahadi. To daga nan sai ka sa, lokacin da ka sa za ka ji jikinka ya kama kyarma, yana karkarwa, yana maka kamar shokin haka, kamar in dai ya zamana da wani abu matsala na sihiri a tattare da kai, yana maka kamar wuta na jan ka. To duk wani abu da yake na damuwoyi da matsaloli na jikinka shine Allah yake cire maka. To insha Allahu daga nan sai ka ci gaba da amfani da shi. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma da Allah 'yan uwa waɗanda suke da himma a yi ƙoƙari da Allah a gwada wannan zoben don sannan idan mutum ba ta wannan hanyar zai bi da wannan zoben ba, to insha Allahu shi ma zobe ne na farin jini da samun kasuwa da samun ɗaukaka da daraja da jama'a, musamman akan mutanen da suke harkar siyasa ko mutanen da suke harkar abubuwan da ya shafi kwamfuta, ma'ana abin da ya shafi intanet. Abin da ake a intanet ɗin nan tallata wata haja ne na kasuwa ko a'a siyo wasu abubuwa na haja na kasuwa ne. Insha Allahu Allah zai tsare maka kuɗinka, inda duk ka tura ba za a samu wani mutum wani azzalumi da zai riƙe maka kuɗi ba. Haka nan Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu ga waɗanda suke irin harkar nan na abin da ya shafi Yahoo, su ma zoben Allah zai taimaka musu, za ya taimake su sosai wajen irin waɗannan mu'amalar. Domin in dai zai na hannunka, in ka daddanna, duk mutumin da kuka yi magana da shi, to insha Allahu ba zai saɓa ma umarnin da ka bashi ba, kowane irin umarni ne. Sai dai kuma a ji tsoron Allah ya amfani da shi wajen tallata abin kasuwa wanda mutum zai yi ya sayar da kayan shi, ba wai wanda za ka yi ka taɓa kayan wani ba. Domin da abin da ka taɓa wanda ba naka ba, ka sani za ka biya shi a inda baka da shi. To wannan haka yake gaskiya. Zobe ne wanda shi ma ko da wannan abun mutum ya same shi zai matuƙar samun jama'a da ɗaukaka. Haka kuma ko da harkar kwamfutar mutum yake, abubuwa suka tsaya, lallai insha Allahu in yi amfani da shi zai ga jama'a za su ɓullo mishi ta kowane irin fannuka. Haka ga waɗanda yake harkar driving yake samun matsaloli na fasinja, shi ma idan aka yi wannan zoben, ana samun irin key holder ɗin nan ne, sai a sa zoben a cikin. Aka sa zoben sai a koma a naɗe a ɗinke key holder. To insha Allahu in ya sa a motar, inda duk ya nufa, in Allah da Allah zai kare daga sharrin 'yan fashi da matsalolin nan da muke fama da su na tsaro. Inda duk ya nufa, in Allah da sai Allah ya sauke shi lafiya. Haka kuma Allah zai tsare shi daga dukkanin sharrukan duk wani ma'aikaci da yake kan hanya wanda zai iya cutar da shi. Aiki ya fito ne don ya cutar da wani direba ko wani abu, ba wai aiki ba. Kai duk wani abu da zai iya cutar da kai, Allah zai tsare ka daga sharrin wannan abun ko menene, ko da ko wanda kuke tare da shi a cikin mota ne insha Allah. Haka ga waɗanda suke nema 'yan siyasa, kamar masu neman mutane, to insha Allah akan sa zoben shi ma a key holder, sai mutum ya zama na duk inda yake yana tare da shi. Ga wanda yake buƙatar in zai shiga guri ko zai shiga daji Allah ya ɓatar da shi, ya zamana duk wani abu da ake kira da azzalumi, ma'ana kamar layar ɓata, kar wani abu ya gan shi, kar wani mahaluki ya gan shi. To insha Allahu ana samun fatar ragon layya, sai a ɗan rufe zoben a baibai. Idan aka rufe zoben a baibai, sai mutum ya sami irin fil ɗin nan, sai ya dinga maƙalawa a jikin shi.
Ko kuma ya maƙala a jikin hula in yana so ya zamana mutane ba wani mutum da zai gan shi, ba wani mahaluki da zai gan shi inda duk zai shiga, to zai maƙala wannan zoben a cikin hula sai ya sa hular a kan shi. To daga nan fa in Allah ya yarda ya samu duhu, sai dai zai dinga jin nauyi kamar ya ɗora dutse a kan shi da farko, amma daga lokacin da shi ma inda wani matsala na sihiri ko wata damuwoyi Allah ya cire mishi wannan damuwar, to insha Allahu zai ji ya daina jin wannan abun. Kuma haka wannan zoben, 'yan uwa, a daure a haɗa, yana da matuƙar tasiri sosai, musamman yanzu halin da muke ciki na ƙarancin tsaro, musamman wanda yake da wani ɗan uwa da yake harkar tsaro kuma ya tabbatar mutum ne mai gaskiya, da Allah ya daure ya yi mishi wannan zoben. Don Allah ko miliyan nawa ko biliyan nawa mutum zai baka, in dai ka san mutum ba mai gaskiya ba ne, to fa mutum ya sani, mu dai ni dai a yadda na sa zoben nan ban yafe ba in mutum ka yi wa mutumin da bai da gaskiya. Mun sa shi ne kawai don taimakon junanmu da taimakon ƙasarmu da taimakon al'ummarmu. Don haka baya da amfani ka ba da abu mai amfani ga mutumin da ba zai amfanar da ƙasa ba, kuma ba zai taimaki mutane a kan wannan ba. Haka shi ma wannan zoben wanda yake yawan tafiya na kasuwa ko kuma shagon da ya taho lalacewa ko kuma babu jama'a, insha Allahu ana samun fatar farar tinkiya. Bayan an yi zoben sai a rufa da ita a baya, sai a samu guri a rataye ko kuma a kafe. To in Allah ya yarda haka kasuwar da ake so Allah ya kawo ma jama'a, ita ma ana kafinta da wannan. Haka wannan zoben garin da ya zamana ɓarayi suka dama ko wani abu, to insha Allahu shi ma ana samun fatar mage sai a rufa da shi. Idan aka rufa da shi sai a je a samu wata doguwar bishiya da take cikin garin ko kuma bishiyar da take cikin garin sai a maƙale wannan zobe. To bi iznillahi ta'ala duk wanda ya taho da wani makami don ya cutar da garin zai tarar garin ya zama ruwa, ko kuma zai tarar garin gaba ɗaya ba komai sai bishiyoyi, wanda kuma duk ya gigi ya harba wani abu na bindiga, insha Allahu kansa za ta koma. Wannan zobe haka yake, kuma akwai amfani muhimmai, yana bi bango, yana layar ɓata, yana maganin sagau, yana maganin ƙarfe, yana dai da amfaninnika sosai da dama insha Allahu. Duk da yake duk wanda aka yi magana akan zoben ƙulna yana rukuni ga waɗanda suke ma'abota sirrika, insha Allahu sun san ya yake, sai dai ma wasu su yi magana ya aka yi aka sa wannan babban sirrin. To amma dai lokaci yayi na duk wani abu da aka sanin ya kamata a sake shi, domin lokaci yayi da ya kamata a taimaki 'yan uwa akan irin waɗannan abubuwa. Kuma ku sani duk waɗannan abubuwan da ake sawa ba wai mun fi wani da sani ba ne, waɗanda suke jin haushin ana sawa su yi haƙuri. Ba an fi ku da sani ba ne, sai dai an fi ku da karambani ne. Kuma shi kowane mutum yana da irin yadda hannun shi yake, wani hannun shi a buɗe yake, wani hannun shi a rufe yake, wani hannun shi a tanƙware yake, kowa da irin kyautar shi. Wani shi akwai abin da ba zai iya bayarwa ba, wani kuma shi da abin da Allah ya hore mashi kakkarwa yake don ya bayar. To mu dai abin da muke fata muke addu'a shine Allah ya tara mu da mu da ku masu sauraron a cikin ladan waɗannan abubuwa da muke yi. Amma ka sani kullum kyauta ta fi rowa, kuma kullum mai karambani yana iya samun ladan abin da mai ɓoyewa bai samu ba. To lallai abin da Allah ya hore maka na asararu ko na sirri ka bayyanar ma 'yan uwa yana da matuƙar tasiri, za ka samu lada irin wanda baka taɓa tunanin za ka samu ba. Domin Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa ya kasance yana taimakon ɗan uwan shi. Insha Allah, bisalam, a huta lafiya.